Kuma idan hana wani abu ne kuke tunanin za ku hana, to ba kuma zai hannu ba. Wannan al'amari wani abu ne na Allah ta'ala. Allah ya ga daman wannan abu ya haɓaka ne, kuma lokacin haɓakansa ne. Su kuma su maganganu da bakunan su su ta haushi, su ta maganganu, ai suna wani addini ba a san shi wani wuri, ko bid'a ko kafirci ko shirka ko duk abin da ka ga dama kai faɗa, ra'ayinka ne. Yawa, ra'ayinka ne, fahimtar ka ce. To mu kuma muna da samun fahimta. Kai ka irin naka, mu kuma da muna namu. Amma abin da muke so mu ce mu 'yan mutane shine, ko ku hana, ko ku yi harbi, ko ku bari, ba za a fasa ba. Za a ci gaba da yi. 40 da sauran marasib sun zo ne su zauna daram, kuma ba abin da zai hana su. Kuma duk abin da ka ga dama ka kira mu, amma mu abin da muka sani muna yin addini ne bisa itikadin mu. Ba mu ce lalai ya zama daidai da itikadin ka ba, ba lalai ba ne. Yawa, kai ka itikadin abin da kai ka so, amma kar ka fassara mu da abin da kai ranka ke so. Kuma in ka ga dama ka fassara mu da ran abin da ranka yake so, amma dai abin da zaka fahimta shine mu muna yin abin namu ne bisa itikadi, ba wasa muke ba. Don baya da za a mutum ya wasa har da ransa. Kuma wannan neman haƙaƙar da muradin Imam Hussein, sauran Imam Hussein, cewa Imam ce Imam Hussein yayi saura, sai mutane su ga wani irin juyi yayi juyi. Su abin da suka ɗauka juyi shine wance kalar da gwamnati. Abin da suka ɗauka juyi kenan. Juyi na hali ne, ba juyin mulki ba. Juyin mulki sassaƙon abu ne. Yanzu ko a wayo na, ina da wayo sarai a lokacin da Bature yake mulki, Bature mai jan kunne. Ina da wayo a 50s, ina da wayo aka sami yancin kai a 59. A lokacin na san tun kafin a sami yancin kai mukan ji an ce an yi sabon resident sunan sa wane, an yi sunan sa kaza, nakan ji wannan. Mukan ji iyayen muna faɗa. An kuma gansu sun zo kanti lokacin kusan kowa duk komai ba, amma da Hausa ma babban ma'aikaci ofisa sunansa Bature. Sai a ce baturen gona, baturen makaranta, baturen gidan yari, ko ne a ce mashi baturen kaza. Yanzu ba sukan ce wa bature, saboda turawa ne duk ofisa, kalman ofisa sai ya zama da Hausa sunan shi bature. A ce a yanzu shi baturen gona ne, amma a ce a bature, a ce ai baturen bakin mutum. Da lokacin da turawan suka tafi sai ana ce ma wanda suka ɗauki matsayin su ma turawa, saboda duk lokacin duk turawa ne, duk turawa ne. To aka yi mulkin turawa, aka zo aka yi mulkin farar hula, aka yi na soja daban-daban daban, juye-juye, ai wannan juyin, ai wannan juyin, ai wannan juyin, wannan ya zo, wannan ya zo, ga sanan cancan gwamnati. To ba shine juyi ba, an fahimta ai. Hakan ma a tarihin musulunci an yi mulkin halifofi, an yi na Banu Umayya, an na Banu Abbas, an yi na Usmaniyawa, an yi mamalik daban-daban daban. Amma abin da muke cewa shi sauran Imam Hussein saura ce ta komawa ya zuwa ga addinin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. Kuma shi ya yi wannan saura ɗin, wato ya kawo sauyin. Ta ina ya kawo sauyin? Ta hanyar sadaukar da ransa don ya nuna mutane ga hanya na. Kuma ita wannan hanyar sai tuna to ashe hanyar addini ake bi komin tsanani. An fahimta ai. Na ɗauko muku magana, in mutum yana son ya rayu, ya zauna ne, ya zauna ya rayu, kar a kashe shi. To lalle yana tattare da ɗaukan ƙasƙanci na nan duniya kafin na lahira. Wai ya zuba yana tattare da ƙasƙanci, don zai ta kowane hali zai dubi ta wace hanya ce zai bi don shi ya rayu. To shi ko Imam Hussein abin in shi mai ya nuna yana ya rayu ko ya tsaya kyam akan addini ko da za a cire kansa. Ke ko shi na sha faɗa wa insu tarukan na Ashura, kan ce kun san dalilin da yasa muka zauna a cikin wannan ƙasƙanci da wulaƙanci da muke zaune a kai, saboda kowanne mu yana son kansa na ƙarƙashin wuya ya zauna da baya son ya sadaukar da wannan kan. Shi yasa da za a ce duk cikanmu za mu ce ga kawo ka, sai dai a cire ko kuma addini ya tabbata. Kuna zaman za a cire duk kawukan? Kai nawa za a cire kafin addini ya tabbata? Za a cire wasu kawuka, Amma ƙarshe mene zai faru? Addinin zai tabbata da. Za mu ce to me yasa shi Imam Hussein al'amarinsa bai tabbata ba sai a lokacin yadda kuke? Sai mu ce eh, saboda babu mataimaka ne. Talbiya muke masa yanzu, muna ce mashi labbaika ya Hussein. Yanzu ne muke kiran nan da yana cewa har min nasirin yansuruna, shine har yanzu muke cewa labbaika ya Hussein. Shine abinda muke kenan. An fahimta ai. Talbiya muke masa. Da ya samu mataimaka a lokacin da ainihin ya fi ƙarfin maƙiyansa. Haka babansa Amirul Mu'minin shi ma rashin mataimaka ne. Ta yi ka ce a to ba Allah ne aiko da addininsa ba, zai ce haka nan Allah ta'ala ya aiko da addininsa, ya aiko manzo Allah da saƙo, kuma ya tabbatar manzo Allah ya isar da saƙon. Abinda Allah bai yadda ba a yi shine a kashe annabi. An fahimta ai, bai yadda a kashe annabi ba. Saboda mene aka kashe annabi? An kashe saƙon ne. Sai da ya kammala isar da saƙon, Allah ya kare shi sai da ya kammala isar da saƙon. Da ya gama isar da saƙon shikenan an yanke ma al'umma hanzari, yanzu ya rage mata. To sai aka bar mata ausiya. Ausiya din mai taimaka ta dinga kashewa ɗaya bayan ɗaya. Amma kun ga su ausiya suna isar da saƙon da annabi ya riga isar ne. Amma saƙon tambaya ya kammala a lokacin annabi ko ya rage su za su cika? Ya kammala. Shi kammalallen saƙon ne suke isarwa. Saboda haka su ana iya kashe su. An fahimta ai. Shi ma zai iya kashe shi, amma ba zai iya kasu ba sai ya gama isar da saƙo. Sai da ya gama isar da saƙo sannan wa'adi ya cika. In Allah ya so ko a ɗauki ransa ta hanyar shahada, ko ya aiko mala'ikan mutuwa ya ɗauki ransa a shimfiɗarsa, duk yadda ya so. Amma dai lazim ne ya gama isar da saƙo, tunda shine saƙon ƙarshe ya zuwa ga al'umma. To tunda kuma ya isar da saƙo, to yanzu za a bar mutane hujja ne. Kuma lazim ne ya zama akwai hujja wanda zai isar da saƙon annabi a kowane zamani. To amma kuma kowane zamanin nan da ya zo da hujjojin suna nan, amma mene, ba wanda ya sami mataimaki. Ba a bi wasiyin annabi ba, wasiyin annabi bai sami mataimaka ba wanda suka bashi aka ci gaba ya ɗora su akan tafarkin annabi. Amma ya iya nasa har ya zuwa lokacin da ya shahada. Haka ma Imam Hassan ya iya nasa har ya zuwa lokacin, haka Imam Hussein, haka al'imma na ɗaya bayan ɗaya, kowannen su sai da iyakan iyakansu a zamaninsa. To har ya zuwa shahadansa. Sai wanda yake na ƙarshen su, wanda muke jira. To shi wannan ko an ƙi ko an so, shi ba a isa a kawar da shi ba. Shi ma sai addinin ya sake dawowa da addinin nan irin na annabi daram. Wannan kan ba zai yiwu a kawar da shi ba, ba zai hana ba kuma. To kuma ina abubuwan da suke tasowa yanzu alamomi ne na bayyanansa. Muna fata Allah ta'ala ya gaggauta bayyanansa, don da bayyanansa ne za mu samu faraji. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.